Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wancan namu na SAF Technology. A yau darasin namu za mu sana'ar gyaran waya don masu koyo. Shi wannan darasi za mu magana ne akan wata matsala wacce take yawan faruwa ga waya. Misali, kamar da kuke kallo, wannan ita ce Tecno T4H4 dai. Kada ku yi haƙuri, zai mana ta kawo muku misali akan irin wannan waya saboda tana da yawan matsaloli ne sa muke ta fama kawo misali akan ta. Misali, za ka kunna waya kamar haka, bari ku ji abin da ta yi. Kun ji alamun cewa ta kunnu, to amma gashi fuskar ta bata kawo haske ba. Kuna ji ko? Kuna jin nan da ta tana ƙara ko? Idan kun kula za ku gama da nan ta gashi da haske, to amma kuma ita wayar, kun ji ko? Kun ji ko? Alamun cewa ita wayar ta kawo, to amma kuma fuskar ta ɗauki haske. To masu gyara da yawa wannan matsala idan aka musu, wani mutum sai dinga cewa screen ne mutu a wannan wayar. To ba haka ba ne gaskiya, display shi ya mutu a cikin wannan wayar, sai an canza mata zaiba. Zaiba ita za a canza a cikin wannan wayar. Saboda haka wannan ita ce matsalar da zamu gyara a cikin wannan wayar. Duk mutumin da aka ce an kawo masa gyara irin wannan, to in ya gama da wannan matsalar, display zai canza. Kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan, da Allah ina so ka taɓa mana alamar like ɗin. Sannan idan kai baƙo na cikin channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, ka taɓa mana alamar subscribe ɗin. Bayan ka taɓa subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ka sa wannan all ɗin. Idan kai haka, duk abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon. Me ake cewa display a jikin waya? Display wani abu ne da gilas ɗin daban, sikirin daban, shi display mai bada haske daban kenan. To amma wani abubuwa ya kamata ka mallaka in zaka wannan aiki? Farko abin da ya kamata ka fara mallaka shine zaka mallaki screwdriver. Wannan ita ce screwdriver. Kowa da ya san screwdriver, sai mun tsaya muna dogon bayani akan ta ba. Ba sun ka mallaki screwdriver, zaka mallaki soldering iron. Wannan shine soldering iron kamar da kuke kallo. Kowa da ya san soldering iron, ba sai mun tsaya mana dogon bayani akan sa ba, mun riga mun yi magana sa tun a darasi na farko. Ba sun ka mallaki soldering iron, zaka mallaki dalma. Wannan ita ce dalma. Kowa san dalma dai, ba sai mun tsaya mana dogon bayani akan ta ba. To bacin ka mallaki wannan abubuwa, zaka ɗauki wayarka ka kwance ta kamar haka. Kamar da kuke kallo, wannan ita ce wayar mu da zamu canza wannan abin kenan. To na riga na kwance ne tukan saboda ba na son mu dinga tsaya dogon ɓata lokaci muna tsaya zaman kwance kwance. Sai ka buɗe wayar kamar haka. Zaka buɗe wayar kamar haka. Wannan ita ce wayar mu. Kuma kun buɗe ta ko? To kun ga yanzu gashi mun buɗe wayar, ga screen ta kuna kallo. To wannan abin, misali za mu ɓaro shi screen namu kenan daga jikinta. Kamar da kuke kallo, sai ku dinga bi a hankali saboda garin raba screen ɗin za ku iya zuwa ku je ku fasa shi. Don haka yana da kyau, yanzu dan ban da opener bane yasa ban buɗe muku abun ba. Da opener abin sai ya yi mai daɗin aikin. To amma saboda na riga na saba ne, kun gani ko? To wannan shi ake kira wannan abin, kamar da kuke kallo, wannan abin shi ake kira display. Misali za ka samu wannan gam ɗin, kun ga yanzu gashi mun ɓare gam ɗin kamar haka. To wannan abin kun ga hanyoyinsa guda uku, wannan abin kun ga hanyoyinsa guda uku. To shi ake kira display. Wannan abin shi ake kira display. To ya za ka canza shi wannan display ɗin? Misali, kun ga yanzu wannan screen ɗinmu ne. Idan kun kula, daga nan wuyansa shi wannan abin daga nan wuyansa yanke, daga nan wuyansa. To ya za ka canza wannan abu shi display ɗin nan kenan? Za ka ɗauko mataccen screen irin wannan. Kun ga wannan shine screen 17 kenan. Wannan shine 17, kuna kallon sa ko? Shine 17 wannan. To don haka za ka zo ka samu tsohon screen ɗinka. Kun ga ga display kamar da kuke kallo a jikinsa. Wannan shine display. Sai ka samu ka sa soldering iron ɗinka, sai ka danne shi kamar haka, sai ka danne shi kamar haka. Kun ga yanzu kun ga na ciro kenan ko? Kun ga shi ko? Kun ga dan wannan wayan na ciro shi. To sai ka bi a hankali wajen ɓare shi. Ku kula, sai ka danne wannan bakan ledar, sai ka ballako shi haka. Kuna kallo? Ka sa hannunka ka saita shi, sai ka yago shi kamar haka.
Wanda kuke kallo, kun ga yanzu, kun ga wannan ita ce kwalbar screen ɗin, kun ga ta mutu, kun ganta tsagaggiya ko? Kun ganta ta tsage, kun ganta tsagaggiya. Wannan alamar cewa na screen ɗin matacce ne kenan. Saboda haka idan ka cire screen ɗin waya matacce, ka dinga adana shi, zai maka amfani zuwa lokaci. To wannan shine display ɗin da zamu canza yanzu a jikin wannan wayar. Wannan shine display ɗin da muke faɗe, wannan shine hasken gabaki ɗaya. Sai ka zo shi ma jikin wannan tsohon, shi ma sai ka sa hannunka, sai ka bi shi a hankali ka cire shi kamar haka. Ku kula fa wajen cirewar fa, domin wajen cirewar idan baka da gaske ba za ka iya zuwa ka je ka fasa screen ɗin waya, daga baya ka zo kuna rigima da mai ita. Ya kamata ma a ci kafin kai aikin ka fara sa mai waya ka gaya masa cewa garin wannan aikin screen ina iya tsagewa, ka fara gaya masa tukunna, sai ya yarda sannan za ka yi aikin. Bacin ka wannan, sai ka sa karfan ka, sai ka cire shi kamar haka. Ka dinga kana goge bakin karfan a jikin zarto kenan ko sandpaper. Kun ga yanzu gashi mun cire wancan, mun gama gyara gurin kenan ko? Bacin ka gama gyara gurin, sai ka ɗauko wani ɗin, sai ka kifa shi kamar haka, ka saita da wannan ɗin kenan. Sai ka samu ka saita shi. Kun gama saita shi, to kaga sai ka zo ka saita hanyar kenan kamar haka, kamar kuke kallo. Kun ga hanyar ta saitu, sai ka sa soldering iron ɗinka, sai ka danne. Kun gani gashi, idan kun kula na gama haɗa kenan. Kun ga yanzu ga hanyoyin sun hau. To bacin ka gama, sai ka zo sai ka ɗauki batirin, sai ka mai da wayar, sai ka kunna ta kamar haka. To kun ga yanzu gashi yanzu wayar ta kawo. Kun gani yanzu gashi hasken ta ya kawo. To wannan shine mataccen display da aka canza kamar da kuke kallo. Wannan shine mataccen, ga kuma mai raina masa a jiki. To dan uwa, wannan shine hanyoyin da zaka bi ka gyara waya in ta ci display. Bacin ka gama, ka duduba inda ƙura sai ta samu ka share ta saboda ka gyara kasuwarka. Za ku ga da na tashi aikin na rage wutar injina sosai. Ba na son dinga yin aikin dalma tana narke inda ya kamata, saboda na san akwai yan koyo da yawa a cikin ku, wani injin sa ba da ƙarfi. To hakan ta sa in zan yi aikin nake rage injina, saboda ba na so a ce da na zo na yi farar ɗaya ku ga na wuce ku na ganin kamar abu ne mai sauƙi. To don haka nake rage wutar injin take yin dusa, saboda idan na rage wutar injin ta dusa, to aikin ku kanku za ku fi ganin sa ya yi muku inda kuke buƙata, saboda in ina yin kuskure aikin ya fi yin kyau. To shi yasa bana son a ce in ƙaro wutar injin da za a ce dalma ta dinga narkewa, in dinga zuwa ina yin farar ɗaya ina wuce. Yasa za ku ga wani lokacin ina yin aikin ina yi muku kamar ɗan koyo ne, saboda don ku nake aikin ko don ku iya. To wannan display ɗin muna canza shi ne a 500, shi ma 500 ake canza shi. Idan ka canza shi 500 ake cajan mutum, amma daga cikin adashin ka iya caza sa ne a 400 ko ka caje 300 ko 350 ko dai aka wannan makamancin haka. To idan wannan shine zuwan ka na farko wannan channel ina baka taɓa hata ba, ko kuma wannan shine ganin ka da bidiyon wannan na fara kenan. To daga nan santan nan gurin inda santa dan yatsa nan gurin a ƙarshen sa za ka ga wani playlist ya fito mai suna koyon sana'a gyaran waya, sai ka shiga tun daga farkon bidiyon mu har zuwa wannan za ka gansu. Dan Allah ina so idan an kalli bidiyo din ku danna min alamar like, domin danna alamar like din tana sa ina jin daɗi sosai. Dan Allah a dinga min like din, ina jin daɗi sosai. Sannan idan baka taɓa hata channel ina ba sai yau ba, idan baka taɓa hata channel ina ba sai yau, da Allah ka danna min alamar subscribe, sannan ka danna min ƙararrawar sanarwa tunda za su da abin na dora zai sami sai zuwa gare ka. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. To alhamdulillah rabbil alamina, wannan shine ƙarshen darasin mu na wannan Lahadi kenan na koyon sana'ar gyaran waya, sana'ar gyaran waya don masu koyo. Wannan shine ƙarshen darasin mu na wannan rana ta Lahadi kenan. Don haka idan kai baƙo ne a cikin channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, za ka ga daga gefen ka playlist ya fito mai suna koyon sana'ar gyaran waya. Ka taɓa wannan playlist ɗin, dukkan darussan mu tun daga darasi na farko har zuwa wanda ka kalla na yanzu komai yana ciki. Sannan idan kana so kasance da mu ko da yaushe, wannan darasi muna fitar da shi duk ranar Lahadi daga misalin ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 9. Idan Allah ya sa kana so ka kasance daga ciki, kana so koyi wannan kasuwanci, za ka ga hoto na fito daga tsakiya da gilas a fuskata, kawai ka taɓa wannan hoton. In ka taɓa shi sai ka taɓa alamar subscribe. Idan kana cikin channel ɗin ko ba ka taɓa hoton ba ma, kawai za ka iya rabuwa da shi tunda kana ciki. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ni ne naku Muhammad Sabi Yakub.